A bisa ga ni'ima irin ta soyayyar Annabi Muhammad. Ma'arufun ladal kulli, kowa ya sani abin da yake haɗa mu a nan soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soyayya ba ƙarya ba ne. Ku tashi ku tsaya, musamman matasa, wannan zamani naku ne, ku tashi ku kare martaban Annabi Muhammad. A idanuwanku, a zukatanku, a iliminku, kada ku yadda wani ya ɓata muku kwakwalanku. Ku kishi akan Annabi Muhammad. Duk malamin da zai kushe martaban manzon Allah, ko ya sani ko bai sani ba, da gangan ko da gaske, in dai ka ji an kushe annabi, to kai deleting ɗin wannan malamin. Kar ka dubi yana sallah, kar ka dube shi yana azumi, ba su fi waɗanda suka ga annabi ba, da suka bijirewa manzon Allah, Allah ya saukar da suratul munafiqun. Ku yi tunani sosai, ku yi tafakkuri, ku yi tadabbur a cikin Qur'ani da Allah ya saukar da suratul munafiqun. Kada ka yi tsammanin waɗanda surar ta sauka a kansu ba su yi sallah ba, a'a sun yi. Wannan ina kwatanta maka don ka gane su waye munafukai. Muna gaya muku da babban murya, muna wayar da ku, ku masoya manzon Allah, ku tashi daga kan soyayya ku koma kan kishin annabi. Soyayya kun riga kun samu, duk wanda zaka gan shi a wajen taron Annabi Muhammad, wannan masoyi ne. To yanzu ka samu soyayya, abin da ya rage maka kishi, kishi akan annabi. In ka ji kowaye in yayi da baka, in ya gaya wa annabi magana, to kai forget it nasa, ba zai amfane ka ba. Domin suratul munafiqun ta sauka akan waɗansu mutane ne suna sallah, suna azumi, sun yadda da kalmar la ilaha illallah muhammadun rasulullah, amma a zukatansu sun ɗauki annabi da su duk ɗaya ne. Ka ji rainin ba? Sun ɗauki su da annabi duk ɗaya ne, darajar ne kawai ta wahayi ne, amma an ba haka ba shi ma mutum ne, su ma mutum ne. Wai za kila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirin. Girman kai, idan an ce musu ku je wajen annabi kun yi zunubi ku ya nema muku gafara, sai su ce a matsayin me? A matsayin me? Sai su yi girman kai. Yau wanda zai ce maka Annabi Muhammad mutum ne kamar sa, da shi da waɗancan wanda suratul munafiquna ta sauka a kansu, ai su ma musulmai ne. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Ka gani su ma ai musulmai ne, masu sallah, masu azumi ne, ko ba haka ba? Amma me yasa suka zama munafukai? Sabida fi qulubihim marad, a cikin zukatansu akwai raina Annabi Muhammad, cutar rainin annabi. Menene raina annabi? Annabi mutum ne kamata, annabi ba zai yi wa mutane amfani ba ranar kiyama, shi ma ta kansa yake yi. Hashaka ya Rasulullah, irin waɗannan kalamai na ƙazanta, kalamai wanda suke cewa taron maulidi da taron Kirsimet duk ɗaya ne, wannan kalaman da waɗanda suke cewa iyayen annabi suna wuta, da waɗanda suke cewa in kai salati da yawa bai da amfani, da waɗanda suke cewa addu'a bayan sallah bai da amfani, da waɗanda suke cewa sadakan uku da na bakwai ba zai amfani mamacin ba, da waɗanda suke cewa shan rubutu ba kyau ko ɗaura laya ba kyau, duk waɗannan kalaman munafukai ne. Tun na zamanin annabin ma da irin wannan suka fara, daga ƙarshe kuma su ɗauki bindiga. Har ma biya akwai wani abu ne? To menene manufar? Duk manufar akan haka ake ginawa. Ku mutanen Borno kan ai gano ne ba jiyo ba, ko ba haka ba? Kun ga ba abin da ba ku gani ba, bile da yana wucewa ta kanku kun gani, ba coci ba ne suka harba muku, musulmai ƴan uwanku ne.
Da sunan jihadi suka harba muku, kun gani ai. To irin munafukai kenan, khawarij. Waɗannan su ne khawarijawa, masu sallah, masu azumi, masu masallaci, masu ƙala Allahu, masu ƙala Rasul, kamar yadda Allah ya misalta su, ya ce wai za ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma li qawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayyi'atin alaihim humul adu. Makiyanka ne, fahzarhum qatalahum Allah, kuma Allah ya tsine musu. To irin wayannan mutanen su ya kamata ka lura. In akwai wayanka babba, in akwai wazin Guruntum a ciki, Guruntum sunansa ko wani tsinanne mai gemu ɗin nan, Allah ya tsine masa albarka. Wanda bai ce amin ba ma Allah ya tsine masa shi ma. Ai tsinanne ne ai. Wanda ya raina manzon Allah ka ai tsinanne ne. Guruntum yana cin mutane da guguzum ne. Mutum ya sa Google ya zauna. Man Sagiru, duniya ta lalace. Ka dubi irin yara yadda suka raina iyaye. To wannan yanzu wazi ne? Ai wannan yaro ƙarami ma in ka bashi su fikan ka ce ka faɗi kaza, ka faɗi kaza, shi ma zai iya faɗa. Amma mutane sun sa shi a status kamar malami, musamman mata sun ɗauka wannan malami ne. Ma Sagiru, wato abin da zai baka mamaki, amana ya zama. A mu ba za mu gane kai malami ba ne fa, sai mun ji kana cewa la yab'asanna Allahu aqwaman yawmal qiyamati fi wujuhihim nur ala manabiril lu'lu'i yaghbituhum an-nas laysu bi anbiya wala shuhada. Qala fa hasha arabiyyun ala rukbatayhi fa qala ya rasul Allah innahum lana nahrifuhum. Fa qala hum al-mutahabbuna fillahi min kaba'il shata wa balad shata yajtami'una ala dhikrillah kama qala Allah ta'ala fi buyutin adna Allah an turfa. Ka ji aya da hadisi. A nan ne malami yake, ba wai kana gyara Google. Wato duniya haka ta zama ba, ma Sagiru, wato al'amarin fa. A wani Hausa ne ai. Wani Hausa ce ai. Kai karatu, a nan ake gane malami kai. To ba ruwanka da status na Guruntum. In kai ɗan ɗarika ne, haramun ne ka sa status ɗin Guruntum a wayanka. Kai in ɗan ɗarikan gaskiya ne, masoyin manzon Allah ne, haramun ne ka ji wa'azin Abdallah Gadon Kaya makaryacin nan. Allah ya tsine masa albarka. In kai ɗan ɗarikan gaskiya ne, haramun ne ka ji wa'azin Dr. Sani Rijiyar Lemu. Allah ya tsine masa albarka. In kai ɗan ɗarikan gaskiya ne fa, duk waɗannan maƙiya manzon Allah ne. Shi Dr. Sani Rijiyar Lemun nan fa, shi yasa saboda wai muna yin maulidi yasa makon sahabbai, ka ji kinsa ga annabi, amma bai kirkiri makon annabi ba, ya kirkiri. To sahabin ta yaya aka san shi? Ba ta dalilin annabi Muhammad ba ne? Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum wa mathaluhum كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Duk wannan matsayin sun samu ne alfarman annabi Muhammad. Sahabban da suka bijire ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba su ba ne suratul munafiquna ta sauka kansu? Kuma Allah ya ce duk da su sun ga manzon Allah din, duk da sun yi sallan, duk da sun yi azumin, ba abin da zai hana su shiga wuta. Me suka yi ne ni? Ku tambaye kanku mana. Gashi sun ga manzon Allah, sun zauna da manzon Allah, sun yi sallah lokaci biyar, sun ci abinci da manzon Allah, ka ji irin falalan fa, amma za su shiga wuta. Me yasa? Ka tambaye kanka mana. Tafiyar su ba soyayyar annabi Muhammad, tafiyar su ba girmama annabi Muhammad. Allah sai da ya rantse ce li yu'azziballahu munafiqina wal munafiqati, mazan su da matan su, waɗanda ba sa girmama annabi Muhammad. Ko yanzu ne islamiyan da kike zuwa kina jan hijabinki, ustaza, kina tafiya kina gani ko malama ake ce miki, in a zuciyarki ba girmama annabi, wuta yana jiran ki. Ba abin da zai hana ki shiga. Hijabin ki na banza ne.
Haka gemunka ko kwalta yake sharewa, dangala wando ko fan kake sawa. Kaga ƙarshe ne kenan ba. Matukar ba ka girmama manzon Allah, ila jahannama zumara, dole sai ka shiga jahannama. Shi Allah fa akan manzon Allah sai ya kona mutanen duniya gaba ɗaya, ba a faransa ba ne, shi yayi ku. Kuma wannan wa ma zalika ala Allah, kuma akan girmama manzon Allah da soyayyar annabi sai Allah ya sa kowa aljanna. Wala yubali, Allah ba zai damu ba. Laifinka kai wa Allah zai iya gafarta maka, amma kai wa manzon Allah, Allah zai ce to shi zai ɗauki mataki. Tukunnan kana ɗan ɗarika kilama, matanka suna jin Kabiru Gombe, wannan ɗan tasa, ɗan tasa ma mana, ba gwara ka bi music ba. Kana almajirin Shehu Tijjani ɗin, masoyin manzon Allah kilama ɗin, har yanzu baka gane aƙidarka ba, baka da matafiya mai kyau, har yanzu kai a baina baina kake, muzabzabina baina zalika, la ilaha illa. Kai ba Ahlus sunna ba ne tukunna, har wani zai ce maka shi Ahlus sunna ne. A zo a koyi soyayyar Annabi Muhammad. Duk duniya Allah bai taba halittar wani mutum mai daraja irin Annabi Muhammad. Allah ya rantse da manzon Allah zamanin sa ya ce la'amruka innahum lafi sakhratihim. Allah ya rantse da garin da aka haifi manzon Allah ya ce la uqsimu bi hadzal balad. Allah subhanahu wata'ala ya rantse da manzancinsa ya ce yasin wal qur'anil hakim innaka minal mursalina. Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ƙirjin manzon Allah ya zuba duk ilimin addini, ba wanda ya san addini, ba wanda ya san Allah, ba wanda ya san komai irin Annabi Muhammad. Allah ya ce alam nashrah laka, shin ba mu yalwanta kirjinka ba ya Rasulullah? Ka fahimci ilimin fikihu da mantiq da balaga da sarraf da nahu, Qur'ani da tafsirinsa da ma'ani, kowane ilimi yana hannun Annabi Muhammad. Allah subhanahu wata'ala ya yabi hannayensa, ya ce hannu mai daraja, hannun da ya taba hannuna shine hannun Annabi Muhammad. Allah ya ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Allah subhanahu wata'ala ya bashi gidan da ƴaƴan da matan da babu irinsu. Kowa in ya mutu matansa suka gama takaba suna da daman su yi aure, amma banda matan Annabi Muhammad. Allah ta'ala ya yabe su ya ce musu ya nisa annabi lastunna ka ahadin min an-nisa'i in iltaqaytunna fala takhdana bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan wa karna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasula. Sai ya yabi gidan ya ce inna ma yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum, harfu talaki wa tawkid ya ce tathhira. Duk inda Allah ya nana ta kalma sau biyu yana nuna maka fa'ida da ɗaukakan abun. Kaga ya ce gidan annabi ba a kallon banza, ba a ɗaga murya, ba zunubi, ba a kuskure a gidan manzon Allah. Gidan da kullum ibada ake yi, kullum lada ne ake rubutawa, mala'ika Jibril sai kullum ya zo, Allah sai ya hangi gidan da idonsa na rahama da kuduransa. Kullum gidan da annabi ya rayu a kan duniya babu wani mawdu'i, wani waje mai daraja bigirin da ya kai gidan annabi daraja. Qur'ani a nan yake sauka, mala'iku a duk mitin ɗin da za a gina duniya da musulunci a nan ake yi a gidan Annabi Muhammad. Allah ya ce ya tsarkake 'yan gidan, wa yutahhirakum, dan ya tsarkake ku. Kaga magana ya kare tsarkakin Allah, amma ya ce tathira harfu talaki wa tawkid, saboda a nuna maka duk inda Allah ya magana sau biyu a Qur'ani ana gaya wa mai saurare ya hankali ne. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, kaga mana magana ya ku waɗanda kuka imani ku ji tsoron Allah, sai ya ce hakka tukatihi, harfu talaki wa tawkid. Da Allah ya ce mal'uni aina ma sukifu ukhizu wa kutilu, magana ya kare ai, sai ya ce taktila. Da Allah ya ce ɗakin Annabi Musa, da Allah yake magana ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. A'a, can nake so wa kallama Allah Musa, kaga kallama Allah Musa magana kare ya ce takliman, harfu talaki wa to ire-iren waɗannan da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu nusbiru, kaga wasabiru ya sake zuwa.
To ire-iren waɗannan Allah yana ba mai saurari dama ne ya hankali a gurin da Allah ya ce wa yutahhirakum, sai ce tathira, matuƙar tsarkaka. Ba su da zunubi kwata-kwata gidan Annabi Muhammad. Kowane gida za su iya sabawa Allah, ko a tsakanin matar, ko a tsakanin mijin, ko a tsakanin 'ya'yan, amma banda gidan Annabi Muhammad. Dan izala yanzu zai fayyace maka abin haka? Ba zai faɗa ba ba, ko ya sani ba zai faɗa ba, saboda ai za ku gane darajar Annabi. To ba sa faɗan darajar Annabi. Kuma zan ba ku assignment a ƙarshe, saboda yanzu za mu tashi. A kun taba jin 'yan izala sun yi wa'azi, ko a cikin wa'azin ko bayan sun gama sun gaya wa mabiyansu cewa Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammad? Wannan kalmar in kun taba ji, kalmar nan kun taba ji, dan Allah ya nemo mana kaset ɗin. Ko kuma a maudu'in farkon farawan ka taba jin ɗan izala suna wa'azi suka ce yau za mu faɗi darajoji na Annabi Muhammad? Ba su faɗa ba. Wanda mana nuyi, wanda gulluyi, mu za mu ringa faɗa, sai dai ku mutu saboda haushi. Kuma garin nan Borno ba garin 'yan izala ba ne, gara ma ka yi hijira na ya mana karaye na suna da leni na leni rama. Amma nan garin, garin Sha Abul Fati ne. Borno garin Sha Abul Fati ne, garin Sha Almaskin ne, garin Sha Ibrahim Sale ne, garin malaman tasawuf ne, ba garin 'yan jeka na yi ka ba ne. Wannan garin ibada ne, garin Qur'ani ne, ba wai garin da za a zo a kushe Annabi ana barin mutane ba ne. Shi wannan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Kano, Tramol ɗin nan, ai zai zo garin nan, ai mu muka hana shi kwanan nan. Ai muka ce to in ya zo me zai gaya mana, me zai faɗa a Borno? To zakirai da sha'irai kaf ku shirya, duk wanda ya zagi Annabi ko ya sul adab, malami kowa ya shi a garin nan, wallahi kar ku ji tsoronsa. Ku yi masa raddi, ku ɗauko wayan ku a gida ku zauna, ku sa hotonsa ku yi masa raddi. Wannan shi zai sa in ana tauna sakuwa aya za ta ji tsoro. Amma kuna ƙyale su, kuna ƙyale su, nan gaba za su, ba kun ga Boko Haram ba? To me kuma nan gaba wani zai gaya mana? Kamar yadda wani dogo mai kasin ba dogon banza wai yake cewa tarikawa hakkilan da waji. Kuma ku ji shi ba ne? Tarikawa kilan da waji. Yo ne kilan da waji a wangawai ko zuna da wata mandar gunami na ko zuna biya. Akwai abin da suka yi na bayan wanda nan gaba ba za su, wanda zai fi na gaba? Yawa, dogon banza, dogon wabi ba mai kafin nan, ai sakatiri za mu kai ka ai. Wai tarika kilan da waji, wazi 10 zai akan yan ɗarika. Ai kai kin jalaye ne, baka san a garin akwai su shacce tima miskin ba. Wannan Borno ba headquarter ne na kare martaban Annabi Muhammad. Na rantse da Allah, ko shedan ne ya zo Borno sai mun yi maganin sa. Balle wani dogon banza mai kafin ba. Tarika ukulan da waje ne. Kai baka ma san mu ba har yanzu ashe. A rashin kunyan ma kai baka ma san inda ake rashin kunyan ba ma. Dama kukan ba maganar ilimi ake ba, rashin kunya ne. To a rashin kunyan ma ba ku san ma inda ake rashin kunya ba. Mu ba, na rantse da Allah, ba yabon kai ba. Lokacin da ake harbe-harbe su Muhammadu Yusuf su Shekau ma ba su hana mu wazi ba. Gaya musu gaskiya muke. Lokacin da sojoji suke kama mutane ba shari'a ba komai su kai su ina ne wannan nasu Giwa Barracks, wallahi lokacin su ma ba mu daina gaya musu gaskiya ba. Ko ɗan siyasa ne, ko soja ne, ko ɗan izala ne, ko ɗan ɗarikan ne ya laifi, mu muna isar da saƙon Allah ne ai. Ba wanda ba ma gaya masa gaskiya. Tukunnan wani mai kasin ba ɗan izalan banza, wai ka zo ka ce wai tarika, ɗan ɗarika kun shiga uku, to me za ka yi mana? Ba abin da za ka yi mana. A addu'a mun fika, a sanin zama ɗan gari mun fika, a ilimi mun fika, a rashin kunya ma mun fika. Ba abin da ba mu fika ba. Me za ka gaya mana to? A mabiya mun fika, ko ba haka ba? Tsayin nan naka zololon da kake ganin nan kama ka za mu yi mu ba zakirai mu ce su ma ruqiya. Wallahi ba tibula da yau. To ƴan uwa, ku so annabinku, ku tsaya akan annabi.
Ba ruwanka a Facebook ko WhatsApp ko sa status ɗin ɗan Izala. Sandiya wano njino gimno sandiya an bacca. Wallahi ba mutanen kirki bane, humul adu fahzarhum qatalahumullah anna yufakun. Fa jazakumullahu khairan jaza wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Jira ne sunan kawai. Hamde sami rodo.
ولكنني زليت قبل سباقهم وقلت قبلي ذا القرون.